Alaikum. Alhaji Bangis, barka da wuni kuma barka da warhaka. To yanzu dai kamar yadda haka gani, ga transformer na wadda mai girma ciyaman ya sa an gyara. Wani irin jawabi za ka yi na godiya?
Wannan transformer, babu abin da mu ce mai girma ciyaman illa mu yi godiya gare shi. Allah ya saka da alheri, shi taya shi. Wannan transformer, ni na fi kowa shaida ɗawainiya da ƙoƙari da ciyaman ya yi, saboda ni ya ba aikinta, ni na san iya kuɗin da ya kashe. Ya kashe ma wannan transformer wurin gyaran ta sama ga naira miliyan 3, kuma ya yi shi ne cikin ƙarƙashin aljihun shi, ba ƙarƙashin local government. Kuma wannan transformer ta lalace tun kafin zuwa mai girma ciyaman ofis, amma ba a samu shugabannin da gyara ta ba, sai bisa Allah ya kawo shi yana ciyaman, mutanen gareji su haka kuka wurin shi, ni jagorance su muka faɗa mai, ya ce to ya bani aikin in je in gyara ta, kuma ya biya kuɗi ba abin ko naira. Kuma wannan transformer da Allah da bakin yanzu da aka aje ta yau ɗin nan za a haɗa ta, jama'ar garejin Tambuwal za su bauta. Ba abin da muke wa ciyaman in bacci mu ce Allah ya saka mishi alheri, Allah shi ƙara mai tsawon rayuwa, Allah shi kare shi bisa ga maƙiya, shi mai jagora, shi ƙara haskaka lamuran shi.
To yanzu mai girma Alhaji Abba Shehu Tambuwal, kana ganin wannan transformer ɗin gyaran da ya mata cikin kuɗin local government na gyara ko cikin kuɗin jikinsa?
A kamar yadda na gaya maka, wannan transformer ya gyara ta ƙarƙashin aljihun shi, ba cikin kuɗin local government na ba. In aikin local government na, ni da na yi shi za a bani, zan kai submission, kuma za a buga boca a ce gashi wannan gyaran transformer Tambuwal a ƙarƙashin local government ɗin Tambuwal. To cikin jikin shi yayi, shi ya ba mu kuɗi, kuma shi ya sa mu je mu gyara, kuma muka gyara muka kawo.
To muna godiya mai.